Gyaran Larabci na waɗanda suke cewa za su ci gyaran Dr. Jamilu a Larabci cikin karatun littafin Al-Musannaf.
من يهديه الله فلا مضل له، من يهديه الله فلا مضل له.
من يهد الله فهو المهتد.
Gyaran Larabci na waɗanda suke cewa za su ci gyaran Dr. Jamilu a Larabci cikin karatun littafin Al-Musannaf. Babu shakka na ɗauko wannan topic ɗin ne a kan karan kaina, ba wani ne ya sa ni ba, kuma babu wanda yake da iko ya isa iya hana ni. Ko da Dr. Jamilun ne bai isa iya hana ni ba. Da haka na fuskanci wulaƙanci ne kawai da tozarta shi suke so su yi, amma kuma in ka fara sauraron maganar shi wannan bawan Allah farko, za ka yi tunanin kamar da gaske ne don Allah yake. Irin wani tawadu'u ne na yaudara da munafinci. Sai daga ƙarshe na ga abin da ke cikin zuciyarsa ya fito. Shine dalilin da yasa na ce duk masu bibiyan al'auran Dr. Jamilu kawai su bibi karatunsa wai don su gano kuskure su ci mutuncin shi. To wallahi kuma za mu haska ku a larabcin da kuke ƙarya. Uwarka ba balarabiya ba, ubanka ba balarabiya ba, ƙarshe ma ba gaban Laraba kuka karatu ba, ba ku zauna da Laraba ba. Amma saboda ku kifayen rijiya ne, kuke da tafkir tunani irin na 'yan bid'a wai kuskuren larabci. To za mu bayyana kuskuren larabcin ku a ilmance, ɗaya bayan ɗaya zan bibiye ku. Ba ni da lokaci a kanku, amma tun da haka kuka ɗauko, to za a irin wannan yaren za ku gane cewa ku ba komai ba ne a larabcin. Larabcin da kuskure ma na 'yan primary gashi na a ce saboda tsabar jahilci, ku duba katon banza, amma wai ya kasa, wai ga nuni sakina au tanwin ta zo ga kafin ya'u, wai amma saboda jaki ne kai ka ce man. Har wannan malamin kuna ganin muka sa masa ya ce ya biya masa, amma saboda daƙiƙi ne shi ya kasa riƙe, sai da ƙara maimaita wai man ya hadi. Kai jagob kenan. To da haka ƴan uwan ma ina ganin a kai ku tanin shirin muka masa, bari mu ga duk jahilcin AI ma ya kamata ma kai mu danna ya bashi amsa, ya mai i'rabin sa mu gani. Shi sa ma ina dawowa daga kasuwa ko kaya ban cire, kuna gani da gilas ma ido na, nace bari in cire wannan ya ga ido na kar. Yawa wannan shine. Da haka a iya khutbatul haja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya bayyana jahilci 12 tun daga makharij da wato ainihin kuma ƙa'idoji na nahau waɗanda za mu tabbatar da jahilcinsa a ilmance fa insha Allah. Da haka to kun ji ga amsar da AI ma ya ba da, yake cewa ita wannan man ɗin ismu shartun jazim ne mabniyun ala sukuni fi mahalli nasb maf'ulin bihi mutaqaddim lil fi'l yahdi. Sai ya ce to yahdi ɗin nan zai zama fi'ili ne mudari'i majzumin biman. Ita man ɗin za ta zamto mai ash-shartiyya kamar yadda ya riga ya faɗa a baya. Sai ce wa alamatu jazmihi hadfu harfil illa, shine al-ya'u. Yace al-ha'u dhamirun muttasil mabniyun fi mahalli nasbi maf'ulin bihi. Allahu lafzul jalala fa'il marfu' wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahira ala akhirih. To kun ga amma saboda tsabar jaki ne shi wai sai ya ce wai man ya za a yi ya'un ta zo a wata kalma daban, sannan kuma ka zo ganu sakina, kuma sai ka zo ka ce wai saboda jahilci wai man. Haba haba al'umma, wannan ba kuskure ba ne, ɗanyen jahilci ne. To yanzu kai ne haka zaka gyaran almusannaf? Yanzu tsakani da Allah, mutumin da la'alla muqaddima ɗin nan kana biya shi yafi so dubu ma ina ji a rayuwanka, amma a ce har yanzu ba ma ka iya khutbatul haja ba saboda tsabar daƙiƙanci, kuma kai ne zaka sa baki. Al'umma, ga dukkan 'yan primary ma waɗanda suka karanta abin da ya shafi wato tajwid sun san huruf na idghami guda nawa ne duka. In mun haɗa su zai zamto guda shida ko? Idan aka raba su idghami naqis da idghami kamil, zai zamto cewa naqis yana ɗaukan me guda huɗu, su ne me ya'un ko, sai nunun, sai mimun, sai wawun, kaga zama yanmu. Ya'un, nunun, mimun, wawun, kaga zama yanmu, shine idghami naqis kenan. To bigunna zai zama bigunna. To shi kuma in an koma ɓangaren gidan wato ainihin idgami kamil kenan, zai zamto cewa mai lamun ne da ra'un ko, sai ya zamto wato ainihin idgami bi ghairi gunna. In an hada su duka sai ya zamto yarmaluna. Ha, wannan karatu ne na yan primary, amma kaga wannan dakikin wai bai sani ba.
To a yayin da ya'un ɗin nan ta zo ba za ka izhari ba, tunda a kalma ta zo mabambanciya ba kalma ɗaya ba, ga man ash-shartiyya. To kaga sai ya ce mai, kaga dole sai an yi gunna manya manya, ba manya manya, ya za ba ma daɗin faɗa wai manya, ha ba dan Allah. In ban tsaba gidadanci, ya za a mutum ya ce man yahdihillahu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To don haka ku gane cewa waɗannan ko da mutum sun iya su a karance, amma a aikace ba sa iya tabbaka su a wajen biya karatu. To irin waɗannan kurakuran in za a fito da su sun fi guda shurin masaki. To yanzu a iya wannan muƙaddiman ku duba ku ga yadda zan fara fito da silla-silla, za a fito da shi a bayyana jahilcinsa, kuma duk wanda yake ganin ƙarya ne sai ya jarraba. In dai mutum ya san nahawu, ya san arabiya, to in Allah ya da in dai ya bincika ya duba ko ya saurare sa da kyau zai ji babu wani jahili a duniya ko wani mai ilimi da zai ce wai man yahdihillahu. Wallahi sai ban da wasu. Yanzu kai dan Allah kai ne kake zuwa kana cewa wai har kana yanke hukunci wai Dr. Jamilu wani ne ya bashi littafin, ai ko mujalladi ɗaya ma bai ba. Ya akai? Waye sa ka je kai wannan binciken? Waye ya faɗa ma wannan? Kuma sannan a maganganunsa da ya fito da su wanda ya ce sun yi da Malam Aliyu ko, sai na fuskanci lalle Malam Aliyu to ya bi taka tsantsan, waɗannan mutanen za su haɗa mai tarko ne. Saboda waɗannan mutanen da kake gani duk tafiya su ɗaya da munafukan nan na Kano, matasan nan da sunan sunna, wallahi za su yi mai shigo-shigo ba zurfi su zurma shi ya faɗi wata magana. Kuma duk abin da zai fito ya faɗa yanzu za a yadda tun da dai wato ya riga ya kira Malam Aliyu ɗin. Shi sa su irin wannan kaga mai aka san gaɓo ne, ni ban taɓa ganin ma gaskiya soko irin wannan ba, har ya fito ya ce koyi Malam Aliyu ne ya gaya masa kaza, kuma yana raye Malam Aliyu nan, kawai saboda ya tashi guri ya haɗa fitina. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a nan ya kamata ku gane al'umma, wato waɗannan ba komai suke buƙata ba face kawai su ga sun haɗa guri. In wani Allah ɗin ɗaga shi ya dace su yi ƙasa da shi, su nuna bai iya ba. To yanzu kai da yanzu khutbatul haja baka iya ba, kai ne har zaka zo ka dinga nuna ku kuna karanta musannaf ko kuma ku kuka iya musannaf, shi Malam Jamilu bai iya ba. To kai zo ka sa shi. Kai ni fa dan bana bibiyar su ne, amma wallahi tunda haka kuka ce zai zamto cewa babu daga kafa, kuma za mu gyaran ne dan kore dan yarfe, ba wai za mu yi shi ba ne wai dan kana ma can lokacin ka kana karatu cikin ka ina ka damu da karatun wani. Ni wallahi Dr. Jamilu na rantsi da Allah sai in fi wata ɗaya ma ni wallahi ban saurari karatun shi ba, in ba wai irin maqta'a an turo ba, saboda yana da uzure uzurin yi na, yana da uzure uzurin yi na. Amma wasu irin su wasu wa'innan wani abu da suka fitinanci kansu da shi, wai har ma suka je suna bibiyar sa. To ku ina naku karatun da kuke? Kawai ku zauna kuke dan ku bibiyi kuskurakuran shi, wai ba daidansa ba. Kun taɓa yaba masa inda ya daidai, ko za ku ce gaba ɗaya kawai shi kuskure yake? Da haka ya burge ni jara'arsa, ba gudu ba ja da baya, kuma ya ci gaba da yi. Da haka abin da ya baka mamaki, bai ambaci sunan shi wannan ba. Kaga kenan kuna tabbatar da cewa kalman da Habibu ya faɗa cewa Malam Habibu Abu Amana yake cewa duk Najeriya ba wanda ya karanta da shi, kuma kun fito kun ce ƙarya ne, a'a ba haka ba. Kuma nan kun fito kun ce ba zai iya shi karantarwa ba, ku kuma kun ce za ku ci gyara. A'a, to ku kun iya kenan. To tunda ku kun iya, me yasa ku ba ku fito ku karanta da daidai ba, da ku bashi ya zo ya taɓarna? To a nan zai kamata ku gane cewa waɗannan mutanen ba gaskiya suke nema ba. To don haka mun ɗaura ƙafar wando da ku, ni na ɗau wannan aikin kuma na ga muku ko Dr. Jamilu wala bai isa iya hana ni akan abin da ni ne na ra'ayi ba sa ne ba, bai san zan yi ba, bisa radin kaina nake, ina da hurriya, gani ya dace in yi, sai sanda na ga daman tsayawa kuma zan tsaya. Don haka za mu ci gaba da bayyana jahilcinku da kurakuranku babu daga kafa, don mu tabbatar da duniya cewa ku jahilai ne ma fitowar rana. Kowa ma zai iya gane jahilcinku, amma kurakuran da kuke zargin Dr. Jamilu, wallahi in ba ɗalibin ilimi na gaske ba zai gane ba. Tun ga ku kuke yaɗa ɓarna kenan, wanda gama garin mutane ba sa gane ma kuskuren, amma ku kuke fitowa ku bayyana shi. Haka ya nuna cewa akwai kiyayya. Da haka wannan matakin nasara ce, kuma dama dole Dr. Jamilu sai da wannan. Da haka kawai kau da kai daga wawaye ya ci gaba da al'amuransa.